نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 10 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 11 miladiya ta 2023, a wannan majalisi na mako-mako da muke cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsir Suratu Ali Imran, wanda muka tsaya akan faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm zuwa ƙarshe, aya ta 69, aya ta 61. Kafin mu shiga karatu, akwai waɗanda Allah ya wa rasuwa, za mu yi musu addu'a. Akwai mahaifin ɗan uwa Malam Nura Abubakar Rigafada, wanda Allah ya wa rasuwa. Hakanan akwai mahaifiyar Salisu Sarki, wadda ta rasu ranar Lahadi da ta gabata. Akwai kuma matar ɗan uwa Malam Muhammad Sani Monita, wadda ta rasu ranar da ta Asabar da ta gabata. Bayan wannan akwai mahaifin Alhaji Magaji Ƙofar Mata, wanda ya rasu shi ma ranar Asabar da ta gabata. Hakanan akwai mahaifiyar Malam Salisu Daneji da Allah ya mata rasuwa ranar Lahadi da ta gabata. Akwai kuma Alhaji Usman Mai Gari, makocin wannan masallaci, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Juma'a da ta gabata. Dukkan waɗannan musa su a addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya haskaka musu makwantansu, Allah ya yalwata musu kaburburansu, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu laifuffukansu, Ubangiji ya sanya aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari a baya, Allah subhanahu wata'ala ya kula musu da su, Allah ya alkinta musu bayansu, Allah ya ba da ladan haƙuri da juriya ga masoyansu da 'yan uwansu da 'ya'ya da 'yan uwa. Duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Muminai maza da mata, Allah ya ji kansu da rahama. Masu rai, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق، وما من إله إلا الله، وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wataala ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm, wanda duk yayi jayayya da kai fihi cikin lamarin Annabi Isa ko kuma lamarin gaskiyar da ka zo da ita, faqul min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, faqul, to ka ce ta'alau, Ku taho, nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kirawo ƴaƴanku maza, mu kirawo ƴaƴanmu maza, ku kirawo ƴaƴanku maza, wa nisa'ana wa nisa'akum, mu kirawo matanmu kuma ku kirawo matanku, wa anfusana wa anfusakum, ku kirawo kanmu kuma ku kirawo kawunanku, thumma nabtahil, sannan mu yi addu'a, mu kaskantar da kai, mu yi addu'a, wa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, mu sanya la'anar Allah ta tabbata akan waɗanda suke maƙaryata. Wannan aya, kamar yadda muka fara tafsirinta a wancan satin, Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama bayan hujjoji ƙarfafa da ya ba wa nasara waɗanda suka zo daga Najran, ya gaya musu gaskiyar da take tabbatacciya game da sha'anin Annabi Isa alaihi salam. Ya tabbatar musu da cewa Annabi Isa alaihi salam an haife shi haihuwa ta mu'jiza, an samar da shi daga mahaifiya, daga mace, babu namiji, wato babu uba. Ya kuma kafa musu hujja da halittar Annabi Adam alaihi salam, wadda ita kuma ta kasance halittarsa ta fi ban mamaki akan halittar Annabi Isa alaihi salam, domin an samar da shi babu uwa babu uba. Ya tabbatar musu da cewa samuwar wani abin halitta ta wata hanyar da ta saba wa al'ada, wannan ba shi yake nuna cewa wannan abin halittar ya zama abin bauta ba ko kuma shi ne Allah. Nuna musu cewa halittar Annabi Isa alaihi salam ba ta da bambanci ta fuskar saba wa al'ada da halittar Annabi Adam alaihi salam. Amma babu wanda ya taɓa da'awar cewa Annabi Adam alaihi salam Allah ne ko abin bauta ne. Babu wanda ya yi da'awar Hawwa da aka samar da ita daga Annabi Adam alaihi salam, wato daga namiji ba tare da mace ba, babu wanda ya taɓa yin da'awar cewa ta zama abin bauta ko ta zama Allah. Saboda haka ashe ba ku da hujjar bautar Annabi Isa alaihi salam ko ɗaukarsa a matsayin Allah don kawai an same shi ta hanyar da ba ita ce aka saba samar da mutane ta wannan hanyar ba. To wannan hujja ce da babu wanda zai iya kwatar kansa daga gare ta. To amma wanda yake mai taurin kai zai ci gaba da abin da yake kai, zai ƙi bari, musamman ma idan ya zama abin ya riƙe shi da sunan al'ada da sunan biyayya ga magabatansa, iyayensa da kakanninsa. Saboda haka zai yi wahala ya bar abin da ya tashi a kansa ya bi abin da yake na gaskiya, ko da kuwa ya ga hujjoji masu ƙarfi. Ƙila zai ci gaba da jayayya. To kaga wannan ka kafa masa wato hujjoji ba su ne maganinsa ba, tunda dai an ba shi hujjoji masu ƙarfi waɗanda ba zai iya ƙwatar kansa ba daga hannun abokin husuma. To amma duk da haka ya ci gaba da jayayya bayan ilimi ya tabbata, hujja ta bayyana. To shine Allah sai ya ce da shi, to in haka ne to ai mubahala. Kamar da muka faɗa, mubahala shine addu'ar tsinuwa, wato mu haɗu mu da ku, mu ebo 'ya'yanmu da matanmu, mu tattara a guri guda, mu yi addu'ar wanda duk ba kan gaskiya yake ba, Allah ya la'ance shi, ya saukar masa da la'ana. Saukar da la'ana ɗin tana nufin hallakarsa. Duk wanda ba akan gaskiya yake ba, to Allah ya hallaka shi, ya lalata rayuwarsa ta nan duniya, kuma a lahira ya je ya haɗu da fushin Allah. Wannan shine ma'anar mubahala. Kowa ya yi addu'ar cewa in abin da yake kai ba gaskiya ba ne, abin da ɗan abokin rigimarsa yake shi ne gaskiya, to Allah ya masa, Allah ya la'ance shi. Shi ma ɗayan ya irin wannan addu'ar, sannan sai a saurara a ga wane ne la'anar za ta kama. To ita ce mubahala. To yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu wannan, tunda umarni ne daga Allah, faqul ta'alu, Annabi Allah ya ce wa Annabi ka gaya musu wannan babban magana ce, don haka ku taho ku da 'ya'yanku da matanku duka mai addu'a, wanda duk ba akan gaskiya yake ba, wanda duk maƙaryaci ne, to la'anar Allah ta faɗa a kansa. To da jin haka sai suka tsorata, suka tsorata, suka ga ba za su iya gaba da gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi wannan addu'a ta tsinuwa, domin in har suka yarda suka yi wannan, to Su san za su halaka, ƙarshen su ya zo. Don haka sai suka ga gara a yi sulhu a samu maslaha tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce za su ba wa Annabi jizya, za su riƙa biyan jizya duk shekara, har ma don su nuna cewa yanzu babu wani abu na gaba tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai suka neme shi cewa ya aika musu wani mutum mai amana wanda zai riƙa yi musu hukunci, zai riƙa musu alƙalanci idan wani saɓani ya faru tsakaninsu. To kaga wannan yana nuna maka cewa sun yarda da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai ba za su iya bin sa ba. Sun yarda su biya jizya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk shekara, su da 'ya'yansu da matansu. Don haka ne ma suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu wani ɗaya daga cikin sahabbansa wanda ya yarda da amanarsa, domin idan suna saɓani a tsakaninsu cikin al'amarin dukiya ko wani abu da zai haɗo su na rigima, shi ya zama mai sasantawa, mai yin hukunci tsakaninsu. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika musu da Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Hadisi ya tabbata a cikin sahihain daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu. Hudhaifa yake cewa جاء العاقب والسيد صاحبا نجران إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. العاقب da السيد wasu manyan mutane ne guda biyu daga cikin mutanen Najran, ya ce sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yuridani an yula'ina, da nufin wai za su yi li'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, za su yi addu'ar tsinuwa tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallama. Faqala ahaduhuma li sahibihi la taf'al, sai ɗaya daga cikin su biyun nan sai ya karaya, sai ya ce wa ɗan uwansa kakka yadda ka yi wannan addu'ar tsinuwa kai da manzon Allah. Fa wallahi la in kana nabiyyan fala annahu fala naflahu nahnu. Na rantse da Allah, in dai har shi annabin Allah ne kuma muka yi wannan addu'ar tsinuwa da shi, to ba za mu taɓa rabauta ba. Wala aqibuna min ba'dina, kai ba mu ba har zurriyar mu a bayan mu ba za su rabauta ba. Don haka ya yarda da nasiharsa akan cewa wannan maganar tsinuwa kada su yi ta. Da haka sai suka je ga Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce inna nu'tika ma sa'altana, ya rasulullahi, za mu baka abin da ka nema, wato na jizya. Mun yarda mu zauna a ƙarƙashin ikonka, a ƙarƙashin mulkinka, amma kuma za mu ringa biyan jizya, tunda su babu zakka a kansu, amma za su riƙa ba da jizya. Alamar sun yarda za su zauna lafiya da musulmi. Haka sai suka ce sun yarda da wannan. Wa ba'ath ma'ana rajulan aminan, suka ce to amma ka aiko wani mutum cikin sahabbanka mai amana tare da mu. Wala tab'ath ma'ana illa aminan, kada ka aiko mana wani ba wanda ba mai amana ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su la ab'athanna ma'akum rajulan aminan haqqa amin, wallahi zan aika tare da ku da wani mutumin da yake mai amana, mai amana na gaske, mai amana na gaske. Annabi ya ƙara wato jinjina amanarsa. Fastashrafa lahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jin haka kowa daga cikin sahabbai sai ya riƙa sa rai, kowa ya riƙa ɗago kansa, suna wato sa tsammanin, kowa yana sa tsammanin ya zama shi ne, saboda ya dace da wannan wato yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin duk wanda Annabi ya nuna ya ce kai tafi tare da su, to shi kenan shi ne mai wannan amanar, shaida ce samu ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce qum ya Aba Ubaida ibn al-Jarrah, tashi kai Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wato tashi ka bi su. Yayin da ya tashi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha aminu hadhihi al-umma, wannan shine mai amanar cikin wannan al'umma, amintacce a cikin wannan al'umma. Saboda haka kamar yadda suka faɗa a nan, duk wani wanda ya yi kasada, ya yi addu'ar tsinuwa tare da manzo sallallahu alaihi wasallam akan abin da Annabi ya zo da shi, to ba zai kai labari ba.
Ba shi ba ma, hatta zurriyarsa ba za ta kai labari ba. Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale su ba. Imam Ahmad ya fitar da ruwaya da sanadi sahihi daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa Abu Jahal ya taɓa cewa la in ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli inda al-Ka'ba, wallahi idan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana sallah a wajen Ka'aba, la'atiyannahu hatta ata'a ala unuqi, sai na zo na taka wuyansa. Haka Abu Jahal ya yi rantsuwa, wallahi in suka yi ido biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a gindin Ka'aba yana sallah, wato in Annabi ya yi sujjada sai ya tafi ya taka wuyansa. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce law fa'ala la akhadhathu al mala'ikatu ayana, da ya kuskure ya gwada hakan, to da a gaban kowa mala'iku za su zo su wabce shi, da ya tafi kenan. Abdullahi dan Abbas ya ce walau annal Yahuda tamannaw al-maut, da Yahudawa sun yi kasada, sun yi ganganci, sun yi burin mutuwa, sun karɓi ƙalubalen da Allah subhanahu wata'ala ya gindaya musu. Wal in kanat lakum ad-darul akhiratu 'inda Allah khalisatan min duni an-nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Ka gaya musu idan kun ce gidan aljanna naku ne ku kadai banda sauran mutane, Allah ce to ku yi burin mutuwa, ku yi fatan mutuwa inda gaske kuke. Allah ce ba za su yi ba. To shine Abdullahi dan Abbas ya ce da sun yi ganganci sun yi wannan burin mutuwar, ya ce lamatu, da duk sai sun mutu. Wa ra'au maqa'idahum minan nar, kuma da sun ga gidajen zamansu a wuta, da sun mutu da kuma Allah ya nuna musu gidajen zamansu a wuta. Sannan sai ce walau kharaja alladhina yubahiluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka ce za su yi addu'ar tsinuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yadda sun fito sun yi, laraja'u la yajiduna malan wala ahlan, da sun koma gidaddajinsu ba su samu dukiyoyinsu ba su samu iyalansu ba. Da duk Allah subhanahu wataala ya tarwatsa komai, ya tarwatsa gidaddajinsu baki ɗaya. To wannan ayar da wancan hadisi na Al-Aqib da As-Sayyid, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, yana nuna mana cewa a shar'anci an yarda a yi addu'ar tsinuwa tsakanin mutane biyu ko ɓangarori biyu waɗanda suke husuma akan wani abu. Ɓangare guda yana cewa abin da yake faɗa shine gaskiya, ɗaya ɓangaren kuma yana cewa a'a bai yarda ba, shi abin da yake faɗa ne gaskiya, na wancan ba gaskiya ba ne. To amma abin da ya kamata mu gane cewa ita mubahala ba a yin ta sai ga al'amarin da yake mai girman gaske ne kuma mutum yana da tabbas a kansa, ba wai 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 ba, ba jita-jita ba, ba kama-kama ba. Wani abin da kake da hujja ta yankan shakku, kana da dalili maqtu'in bihi, dalili ne yankan shakku, ayar alqur'ani qarara ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qarara, to kana iya yin mubahala akan wannan. Amma ba abin da yake zata-zata ba ko jita-jita ko kame-kame, wannan ba za ka ce za ka yi mubahala da mutane a kansa ba. Hakanan hatta abin da yake alƙat'i ne, wato abin da yake tabbas ba ka da shakka a kansa, amma idan ka yi mubahalar ma, ka yi addu'ar tsinuwar tare da waɗanda za ka yi, wannan addu'ar taka ta tsinuwa da za ka yi ba za ta yi tasiri ba, ba za ta sa waɗanda suke kan wata ɓarna su yi shakkar ɓarnarsu ba, ko kuma a'a waɗanda suke kan gaskiya ba za su ƙara jin cewa eh lalle akan gaskiya suke ba. To babu amfani ka yi wata addu'ar tsinuwa da wani akan wannan, ko da abin kana da tabbaci a kansa. In ya zama na babu wani tasiri da zai biyo baya, babu wani tasiri da zai biyo baya in kun yi rantsuwar ko kun yi addu'ar, wato addu'ar tsinuwar tsakaninku da su, babu wani abu da zai biyo baya, to wannan shi ma baya dacewa a yi. Domin wani lokaci irin wannan Babu abin da yake taimakawa illa ya taimaka ma wani wanda ba kowan kowa ba a mai da shi kowan kowa. Yayin da za ka zo ka yi mubahala da shi akan wani al'amari, na farko lokacin da ka shelanta wannan mubahala cewa akwai taron addu'ar tsinuwa da za ka yi da wane, to labarin zai shiga ko'ina domin al'amari ne mai girma. Saboda haka shi kaga ka ƙara kuzuzuta shi, ka ƙara yuyata shi. To idan kuka yi kuma babu wani abu da ya biyo baya bayan kun yi ɗin, to shi kenan fa ka tallata shi, ka ƙara bayyana shi, ka ƙara fito da shi. Za ka sa wasu wanda ba su san shi ba yanzu su dawo suna bibiyarsa, suna neman su ji irin maganganunsa da irin aƙidunsa. Shi kuma kaga ya ƙara samun wata dama ya samu followers da za su yi ta masa liking. Shi yasa abin da ya shahara a wurin malamai shine wato buga hujja da hujja, muqara'atul hujaj, ka kawo hujja in kawo hujja, ka kawo dalili in kawo dalili, ka faɗi abin da yake ƙarya ni kuma in bayyana cewa wannan abin ƙarya ne da dalili bayyananne. Saboda haka zaka ga a tarihin da'awa ta annabawa da ta sahabbai da ta tabi'ai da sauran limaman shari'a da sauran manyan malamai a tarihi, zaka ga cewa mubahala kaɗan ce ta faru, ba ta yi yawa ba. Abin da ya yi yawa shine bayanin gaskiya da hujjojinta, bayyana ƙarya da wato ɓacinta, shine abin da yake shahararre a cikin da'awar malamai. Sai ka karanta tarihin malami 100 baka ga malami ɗaya yayi mubahala da wani ba. Ba wai saboda babu waɗanda suke maƙaryata ko masu yaɗa ɓarna a cikin al'ummarsa ba, a'a, saboda abin da yake sahihi, hanyar da take mafi a inganci ita ce bayanin hujja, bayanin dalili. Saboda haka wannan zaka ga sahabbai da yawa sun riski wasu daga cikin 'yan bida'a. Sahabbai sun riski 'yan bida'ar qadariyya, sun riski bida'ar murji'a, amma ba mu ji cewa sun yi mubahala da wani ɗan qadariyya ba ko wani ɗan murji'anci, ba mu ji wannan ba. Haka nan tabi'ai da atba'ut tabi'in waɗanda suka riski rafidawa mabiya addinin shi'a, suka riski jahamawa mabiya Jaham ibn Safwan, ko suka riski zanadiƙa waɗanda suke bayyana musulunci amma a zuciyarsu kafirci ne, za mu ga cewa ba su yi wani mubahala da su ba. Hakanan sauran al'a'immatul arba'a, limaman shari'a da sauran a'immatul sunna da hadisi, ba za mu ga irin wannan a riƙa mubahala taron tsinuwa ba. Ba don gudun komai ba, saboda kada a zo a yayata wani maƙaryaci kuma ya ƙara samun gindin zama, kuma wannan ya zama mubahalar maimakon ta bada natija mai kyau ta bada natija mara kyau. Saboda haka ayat tana nuna mana mashru'iyya, yayin da za a samu wani wanda zai fitini mutane da maganganunsa ko ya fitine su da wasu ayyukan da yake yi, har wasu su ɗauka cewa wannan mutum tabbas akan gaskiya yake, saboda irin abubuwan da yake faɗa da irin ayyukan da yake yi a cikinsu, su yarda da cewa akan gaskiya yake, kuma su yarda cewa ko kuma su riƙa jin cewa abinda su suke kai ma su fara tababa a kansa na gaskiya, saboda irin shubuhohi da wannan mutum yake yaɗawa, har su fara shakkar gaskiyar da suke kai. To a wannan lokaci an yarda a yi mubahala da irin wannan mutum, a fito a yi wato addu'ar tsinuwa tsakaninsu da shi don maƙasudin mubahala ya tabbata. Maƙasudin mubahala ko manufar yin mubahala na farko shine masu gaskiya a ƙara ba su ƙarfin gwiwa akan gaskiyar da suke kai, don haka wani abu na fitina ba zai shiga zuciyarsu ba, ko su riƙa jin cewa ko ba akan gaskiya suke ne ba. A ba su ƙarfin gwiwa da yin wannan mubahala. Wannan ita ce manufa ta farko. Manufa ta biyu, a yi mubahala saboda shi wanda yake kan ƙarya ya ƙara sanin cewa akan ƙarya yake, ya fara tababa ba na aƙidarsa da yake tutiya da ita.
Ya fara jin cewa wannan abin da yake ji a ransa na cewa shine mai gaskiya ba haka ba ne, ko waɗancan da yake rigima da su akan ƙarya suke, ya san cewa ba haka ba ne. Abu na uku, maƙasudin mubahala shine uqubar da za ta sauka akan wanda aka yi wannan addu'ar tsinuwar tare da shi, ko badin ba daɗe, ko badin ba daɗe, wannan addu'a da aka yi, wannan tsinuwar da aka yi ta sauka a kansa, domin a kawo ƙarshen ɓarnar da yake yaɗawa, kuma a lalata aƙidun da yake yaɗawa marasa kyau, a lalata shubuharsa, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa a hadisin da muka karanta cewa law kharaja alladhina yubahiluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la raja'u la yajiduna malan wala ahlan. Da waɗanda suka fito domin su yi mubahala, wato su yi tsinuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da sun yarda sun yi, da sun koma gida sun samu komai nasu ya lalace, sun rasa iyalansu, sun rasa dukiyoyinsu. To shin wannan faruwar irin haka ga wanda zai yi mubahala da wani, shin dole ne duk wani mai gaskiya idan ya yi mubahala da wani wannan sakamakon ya samu? Wato wanda aka yi mubahalar da shi, in ya zanto ba mai gaskiya ba ne, dole ne a ga cewa ya halaka, ya mutu, ko in ya yi wa 'ya'yansa da matansa da dukiyarsa mummunar addu'a ga sun lalace, dole ne? Ko a'a, wannan wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatarwa da Annabi a karan kansa. Shi a karan kansa inda sun yadda sun yi, to da haka za su gani. Amma waninsa zai iya faruwa, zai kuma Ubangiji na iya jinkirta shi. Zahirin magana shine wannan abu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Da wani ya kuskura ya ce zai yi wannan tsinuwa tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, to da kashin shi ya bushe. Wannan game da manzo sallallahu alaihi wasallama tabbas haka yake. To kuma Allah yana iya keɓe wani daga cikin waliyansa, wani daga cikin masoyansa, saboda wani abu da yake da shi na matsayi a gurin Allah, shi ma ya bashi haka. Ana iya samu kuma a cikin malamai waɗanda suke masoya Allah, wani shi ma idan aka tunkare shi da irin haka, aka yadda aka yi wannan addu'ar tsinuwar da shi, shi ma a ga irin wannan sakayyar zai yiwu. Ko dai saboda shi a gurin Allah yana da wani matsayi kusa a cikin bayan Allah akwai waɗanda suke mujabu addu'a, waɗanda addu'a su ba ta faɗuwa. Inda za su buɗe baki su yi addu'a, to sai an karɓi addu'a su. Wala in sa'alani la utiyanna, wala in ista'azani la u'izanna. Rubba ash'asa akhbara madfu'in 'ala al-abwab, law aqsama 'ala Allah la abarra. Saboda in zai yi rantsuwa Allah zai yi abu, to sai Allah ya kuɓutar da shi ya yi wannan abun. Allah ba zai ƙi yin abun ba ta yadda zai faɗa cikin kafara shi daga wannan rantsuwar da ya yi. To a cikin bayan Allah akwai wannan. Ko kuma ya zamo saboda shi wannan da aka yi mubahalar da shi, wato fitinarsa ta yi girma sosai, mutane suna cikin jarraba da irin fitinarsa. Allah ya dubi wannan, idan har ya yarda aka yi mubahalar da shi, Allah ya kawar wa da mutane wannan fitina daga tsakaninsu. Wannan duk za ta yiwu. Amma babu wani dalili da yake nuna cewa duk wanda aka yi mubahala da shi kuma ba akan gaskiya yake ba, to a lokaci kaza dole ya halaka. Babu dalili da yake nuna haka. Allah ana iya mubahalar da shi kuma Allah ya jinkirta masa har zuwa wani lokaci, ya ƙyale shi a haka har zuwa wani lokaci. Allah yana iya gaggauto masa kuma da azaba idan ya ga dama. Allah kuma na iya ƙyale shi har sai zuwa ranar tashin alkiyama, saboda wata hikima ta Ubangiji da shi ya bar wa kansa sani. Don haka kowane abu na iya faruwa. Waɗannan manufofi da aka ambata na mubahala duk suna iya tabbata yayin da aka yi mubahala, ta yi kuma wasu daga ɓangarorin su tabbata. Akwai ƙissar da Alhafiz Sakhawi ya bayar a cikin littafinsa Na tarihin Ibn Hajar, Jawahir wa Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar, da kuma littafin sana Al-Qawl al-Munbi wanda ya akan Ibn al-Arabi. Hakanan Taqiyuddin al-Fasi a cikin Al-Iqd as-Samin shi ma ya kawo kissar. Kissar mubahala ce da ta kasance tsakanin Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, marubucin littafin Bulughul Maram, Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, tsakanin shi da wani mutum cikin waɗanda suke son Ibn Arabi al-Makki, al-Hatimi al-Makki, wani wanda ya shahara da da'awar hululi da ittihad ko da'awar wahdatul wujud, da'awar cewa akwai wani wato abubuwa na iya zama Allah ko Allah abin nan, duk wani abu da ka gani Allah ne, kamar wanda muke ji kamar 'yan haƙiƙa. To ya shahara da wannan da'awar. Shi a gurinsa babu wani abu kafirci, duk wani abu da ka gani to daidai ka gani, ko masu bautar gunki to Allah suke bauta, masu bautar da suka bauta dan mariki Allah suka bauta ba wani ba. Saboda haka babu wata aƙida wacce ba daidai ce ba, ba tauhidi ba ce. Tauhidi shine ka yadda cewa duk wani abu da aka bautawa Allah aka bautawa, shine tauhidi a gurinsa. To akwai wani wanda yana cikin masoyan wannan malami mai wannan taɓargaza. Alhafiz Ibn Hajar shi yake bawa almajiransa labarin abin, yake cewa a zamanin wani sarki Al-Zahir Barquq, ɗaya daga cikin sarakunan Mamalik a Masar, ya ce akwai wani mutum ana kiransa Ibn al-Amin, sunan shi Ali ibn Muhammad, Ali ibn Ahmad ibn al-Amin al-Misri. Shi wannan mutum wanda yake da tsananin ra'ayin riƙau akan wato game da sha'anin Ibn Arabi, kamar yadda yake faɗa, shadidu ta'assub li Ibn Arabi sahibi hadhihi al-fusus. Yana da littafi Fusus al-Hikam wanda a ciki ya cika shi da kafirci iri-iri, yayi da'awar cewa Fir'auna ya mutu mumini, kuma abin nan tauhidin Fir'auna ma ya fi na Annabi Musa, cewa Fir'auna ya fi Annabi Musa gaskiya game da abin da yake da'awa, ce ana rabbukumul a'la ko ma alimtu lakum min ilahin ghairu. To shi wannan mutum yana son Ibn Arabi duk da wannan bakar aqidar tashi. Ibn Hajar ya ce wa kuntu ana kathirul bayani li'uwari, ni kuma ina yawan fitowa in bayyana wato laifuffukan wannan mutum, ina tsiraita shi, wal izhari li'arihi wa itharihi. Ko ina na zauna in ji shi Ibn Hajar, ina fitowa ina gaya wa mutane irin batancin wannan mutum da lalacewar aƙidarsa. To a Masar akwai wani mutum ana kiransa Sheikh Safa, alamar sufi ne, kuma sannan yana da fada a gurin sarki Al-Zahir Barquq, yana da fada a gurin sarki Al-Zahir Barquq. Shi babban shehi ne kuma yana da fada a gurin sarki na garin. Saboda sai shi wannan mutum da Ibn Hajar yake tattaunawa da shi, sai yake cewa Ibn Hajar, sai yake wa Ibn Hajar barazana cewa zai je ya gaya ma shi a Sheikh Safa, wato shi wannan babban shehi, shi kuma wannan babban shehin zai je gaya wa sarki ga fa abinda wani yake faɗa game da waliyan Allah. Yace liyadhkura lis-sultani anna bi Misra jama'atan ana minhum yadhkuruna as-salihin bis-su. Wato zai je ya gaya wa sarki cewa a Masar akwai wasu mutane suna zagin waliyan Allah. Wato yana so ya jawo wa shi Ibn Hajar wani bala'i tsakanin shi da sarki. Ibn Hajar ya ce a wannan lokaci kuma lokaci ne da wato shugabanni sun tsananta wajen zalunci, ba gaira ba dalili sai zuwa kama ka a ja ɗaure ka, dukiyarka in kana da ita a ƙwace, a wulaƙanta ka. Lokaci ne da wannan abin ya shahara. Saboda haka a wannan lokaci sarakuna suna da wannan zalunci. Idan ya samu wata dama akan Ibn Hajar to zai cutar da shi. To wannan mutum yana so ya ce bari in je in gaya wa shehi, shehi kuma daman yana da fada a gurin sarki.
Zai je gaya wa sarki cewa ga wani mun samu yana taɓa waliyai. Ibn Hajar ya ce wa kuntu za malin fa khiftu aqibatahu. Ibn Hajar kamar da kuka sani Allah ya hore masa dukiya, babban malami ne na hadisi kuma yana da kuɗi. Ya ce ni kuma gashi ina da kuɗi, ina jin tsoron aje a haɗa ni da wannan basaraken mugu azzalimi, ƙarshe ya zo cutar da ni, dukiyar da nake ji da ita ma ya ƙwace. Ya ce wa khashitu gha'ilatahu fa qultu innaha huna ma huwa aqrab mimma turid. Sai na ce ma wannan muridi na shi shehi da nake taɓa babban gunkinsa, sai na ce da shi ai akwai wani abu ma na kurkusa, ba sai ka yi dogon abin nan ba zango, ka je ka gaya shehi, shehi ya gaya sarki, ai duk ba sai mun wannan ba, mu gaya Allah ni da kai mana, mu zo mu yi mubahala. Ya ce da shi domin wani malami ya faɗa cewa waqa al-istiqra'u bi annahu ma tabahala ithnani ala shay fa hala al-hawlu ala al-mubtil minhuma. Saboda wani malami ya ce bincike na ƙaƙwaf ya tabbatar da cewa ba a taɓa samun mutane biyu, ɗaya mai gaskiya ɗaya mara gaskiya, sun haɗu sun yi addu'ar tsinuwa akan abin da suke kai ba, shekara ta zagayo ɗayan bai halaka ba. Ya ce don haka babu wannan hanyar mana, maimakon sai ka je ka taɓo sarki abin nan Shehu Safa ya taɓa sarki Barkuk, ga Allah kawai ni da kai mu yi addu'ar tsinuwa akan Ibnu Arabi. Kai kana ganin waliyin Allah ne, ni kuma ina ganin waliyin shaiɗan ne. To ka zo mu yi mubahala, ka zo mu yi wa juna, mu yi wa kanmu addu'a ta tsinuwa in ba akan gaskiya muke ba. Ya ce fatabahaltu ana wa huwa, ni da shi sai muka zo muka yadda mu yi haka. Fa qultu lahu, sai na ce masa, sai na ce wa shi wannan Ibnul Amin, na ce da shi ka ce Allahumma in kana Ibn Arabi ala dalalin fal'anni bi la'natika. Fa qultu, sai na ce ka ce Allahumma in kana Ibn Arabi ala dalala, in dai Ibn Arabi akan bata yake, ka fito ka faɗa haka da bakinka, ka ce in dai Ibn Arabi akan bata yake, ya Allah ka la'ance ni da la'anarka. Sai ya buɗe baki ya faɗa. Ibn Hajar ya ce ni kuma sai na ce Allahumma in kana Ibn Arabi ala hudan fal'anni bi la'anatika. Allah in Ibn Arabi yana kan shiriya, Allah ka la'ance ni da la'anarka. Sai muka rabu a haka, shikenan ya samu abin da yake so, ba yanzu buƙatar sai ya kai ni gaban sarki. Yana zaune a wani guri da ake kira Ar-Rauda, sai wani mutum daga cikin manyan sojojin ko sojojin garin Masar ɗin sai ya gayyace shi gidansa zai ci abinci. Da ya je bayan ya zauna wani lokaci sai ga ya kamata ya bar su ya tafi, yana da wasu matsalolinsa. A farkon dare ya ce sai suka fito don su raka shi, su raka shi wannan mutum mai mubahala. Suna tafiya cikin duhu sai ya ji wani abu mai laushi ya bi ta kan kafarsa. Sai ya ce wa abokan tafiyarsa, ni fa na ji wani abu mai laushi ya bi ta kan kafata, ku duba ku ga meye. Aka duba aka duba ba a ga komai, suka ce ba mu ga komai ba. Bai ƙarasa gida ba sai ga idonsa ya ɗauki, sai dai da gani. Kafin asuba sai gawarsa. Kafin asuba sai gawarsa. Ibn Hajar ya ce wa kana zalika fi Dhulqa'ida sanata 97 wa 700. Wannan ya faru a watan Zulqa'ida shekara ta 797. Wa kanat al-mubahalatu fi Ramadan. A wannan shekarar muka yi mubahala da shi a watan Ramadan, shi kuma ya mutu a watan Zulqa'ida. Wata nawa kenan? Wata biyu. Yake Ibn Hajar yake cewa wa kuntu inda wuqu'il mubahala, lokacin da muka yi wannan addu'ar tsinuwan ni da shi, na araftu man hadara anna araftu man hadara anna man kana mubtilan fil mubahala la tamdi alayhi sana. Na sanar da duk wanda suka zo gurin Cewa duk wanda ya yi mubahala to ba zai shekara ba. Fakana walillahi alhamdu zalika, hakan kuwa ta kasance. Mutumin nan wata biyu yayi rak. Wastarahtu min sharrihi wa amintu min aqibati makrihi. Allah ya hutar da ni daga sharrinsa, na samu aminci daga makirci da yake so je kulla mun a cuce ni. Ibn Hajar shi da kansa a cikin Fathul Bari ai yayi ishara zuwa ga wannan hadisar a cikin Fathul Bari, a ƙarshen Kitabul Maghazi, inda yake ya kawo hadisin, wannan hadisin da muka karanta na Huzaifa, hadisin Al-Aqib was Sayyid, sai yake cewa fihi mashru'iyyati mubahalati al-mukhalifi idza asarra ba'da zuhuri al-hujja. Wannan hadisin ya nuna ya halatta a yi addu'ar tsinuwa tare da abokin husuma idan ya dage bayan kuma hujja ta bayyana, bayan an kafa masa hujja, an kafa masa dalilai, amma ya dage, to ya halatta a yi haka da shi. Ya ce wa qadda Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ila zalika. Ibnu Abbas ya taɓa kira zuwa ga mubahala. Thumma al-Auza'i, hakanan al-Auza'i shi ma ya taɓa cewa a zo a yi mubahala. Wa waqa li jama'atin min al-ulama, wasu daga cikin malamai su ma su taɓa kira a zo a yi mubahala. Ya ce wa mimma urifa bit tajriba, abinda aka sanin shi ta hanyar gwadawa a gani, anna man bahala wa kana mubtilan, duk mutumin da yayi mubahala ya yadda aka yi addu'ar tsinuwa da shi kuma akan ƙarya yake, la tamdi alaihi sanatun min yawmil mubahala, daga lokacin da aka yi wannan addu'ar tsinuwa tare da shi ba zai shekara ba. Wa waqa Ali ibn Hajar a cikin wannan guri ce wa waqa ali dhalika ma'a shakhsin kana yata'assabu li ba'd al malahida. Yace wannan haka ta faru da ni da wani mutum wanda yake da ra'ayin riƙau akan wani daga cikin fanɗararru, yana nufin Ibn Arabi, shi ya kira mulhidi. Falam yuqim ba'daha ghayra shahrayn, da muka yi wannan abu ne da shi bai rayu ba sama da wato sai wata biyu rak, wato wata biyu kawai ya rayu. Ibn Hajar in ka duba ƙarshen Kitabul Maghazi a mujalladi na 8 shafi na 95 za ka ga wannan maganar. Almajiransa kuma sun hikaito kissar. To wannan abinda Ibn Hajar yake faɗa na cewa bil istiqra sun gane haka, amma sani wannan ba zai zama hukunci ga mubahalar kowa ba. Dan kai mubahala da wani ka jira ka ga shekara yana ta fantama wasa bai komai ba, kada kuma wani ya dawo ya sa maka shakka, to ai kai ma kana nan baka ba wani abin da same ka. Saboda haka ba dole bane, tana yiwa ya samu abin ya same shi a haka, tana yiwa kuma Ubangiji subhanahu wataala ya dan daga masa kafa zuwa wani lokaci, tana yiwa kuma Allah ya ƙyale shi sai ranar gobe kiyama. Amma an san Allah subhanahu wataala take yanke yana yin wannan ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, yana yi kuma ga wasu bayin Allah da suke da wata khisisa ta musamman, wani abu da Allah yake bantace su da su, ko kuma ga wanda bala'insa yayi bala'i, mutane sun rasa inda za su sa kansu saboda bala'insa, a yi wannan mubahala da shi, Allah subhanahu wataala ya karɓa nan da nan a ga ƙarshensa. Burhanuddin al-Biqa'i ya kawo wannan kissa ta Ibn Hajar a cikin littafinsa Unwan az-Zaman, yace abin nan da ya wuce ta gaban ta kan kafarsa micijiya ce ta sare shi, amma ba wanda ya ganta, Allah ne ya aiko ta. Haka nan a cikin littafinsa Tanbihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi na Burhanuddin al-Biqa'i, shi ma ya kawo wannan kissar anan, ya ma faɗi sunan shi wannan mutum cewa Ibn al-Amin, wanda shine Ali ibn Ahmad ibn al-Amin al-Misri, ya rasu a shekara ta 797 kamar yadda Ibn Hajar ɗin ya faɗa, 97 ya abin nan. Alqaulul Mumbi na Ibn Sakhawi nan ma ya kawo kissar. Saboda haka ita mubahala ana yin ta ne akan abubuwa da suke manya, abubuwan da na'am, abinda suke furu, saɓanin furu, abubuwa da suke na furu ba na usul ba, baya halatta don kawai kun saba da mutum Akan jalsatul istiraha sai ka ce a zo a yi mubahala saboda Allah. Yana jalsatul istiraha baka jalsatul istiraha. Saboda haka akwai wasu abubuwa na furu, yana sallama ɗaya kana biyu, sai ka ce a zo a yi mubahala akan ta. Ba a yin wannan. Ana yi ne akan abubuwa manya-manya, ko kuma abin da yake far'i ne, wani kuma yana ƙoƙarin ya rushe shi ya kawo biɗa a gurin. To wannan kana iya mubahala da shi, ko kuma ya canza wani abu, canza far'i da ƙaryata shi tare da cewa ya tabbata. Akwai abin da yake far'i ne, amma saboda yawan ƙaryata shi da wasu suke yi, sai ya zama kamar asal, sai ya zama kamar aƙida, kamar almasu ala al-khuffain, shafa akan khuffi. Kaga shafa akan mas'ala ce ta furu'a, amma malaman sunna suna faɗata a cikin babin aƙida, saboda yadda Rafida suka ƙaryata shafa akan khuffi kuma suka kawo wata biɗa ta shafa akan kafa maimakon a wanke ƙafa. Ya ce ba za a shafa khuffi ba, amma ya ce a shafa kafar ka a wanke ta. To kaga daga ganin haka malamai su suke ambatar shafa akan khuffi, sai ce wa nara almasa ala al-khuffain a cikin littafin aqida, muna ganin ana shafa akan khuffi. To wani lokaci idan a mas'ala ta far'i wani yayi ta israri akan ƙaryata ta domin tabbatar da wani abu na barna, to tana iya koma kamar asali. An gane, ma ba wai asali cewa dukkan wani abu na far'i in an yi saɓani akan sa ba, saɓani tsakanin mazhabar Malikiya da mazhabar Hanabila, ka zo ka ɗauki masail ɗin da suka yi saɓani ka ce a yi mubahala a kai, ba a yin wannan. Amma tsayawa mutum ya dinga inkarin abu ba don wani abu ba kawai saboda ya tsani hanyar da ake tabbatar da abin. Kana tabbatar da abu saboda ya tabbata a sahihiyar sunna, shi kuma yana inkarin sunna, saboda haka sai ke sukan abun. Abun far'i ne, amma yana sukansa saboda sukan asalin da ka tabbatar da abin yake. To wannan zai juyar da abin ya koma asali. An fahimta? Shi yasa wasu masail din za ka ga cewa masail ne na furu'a, amma kuma wasu malamai sun dage a kansu, kamar raf'ul yadaini misali. Raf'ul yadain, daga hannaye yayin da mutum ya dago daga ruku'u ko zai tafi sujjada. Hadisai da yawa sun tabbata a wannan babin, kuma aikin sahabbai ne. Amma an samu saboda Abu Hanifa yana kore raf'ul yadaini in ba a kabbara harama ba. To sai zanto wasu suna inkarin abin duk da cewa gashi ya tabbata a sunna, saboda Abu Hanifa ya ce ba a yi. To malamai sai suka ɗau abin da zafi akan batun raf'ul yadaini, sai suka ɗauki abin da zafi, ba don kuma saboda shi yanzu wanda yake inkarin kawai don ya kare Abu Hanifa ne, ba wai don bai samu hujjoji ingantattu da suke tabbatar da wannan ba. To irin wannan in an kira shi zuwa ga mubahala akan wannan mas'ala, ba za a ce akan far'i aka kira shi ba, an kira shi ne akan far'in da ya juya ya koma kamar asali, saboda akan abin da yake gina jayayyarsa a kansa, ba yana gina jayayyarsa ba ne akan wata shubha da ya riƙe, a'a yana gina jayayyarsa ne akan asalin kai abin da kake hujja da shi. To wannan shine yasa zaka ga a wasu masail na far'i malamai suna cewa a zo a yi mubahala akan abin da yake far'i ne, kamar Ibn Abbas a wasu masail na fara'id, mas'alar jadd wal jadda, Ibn Mas'ud ya kira mubahala akan sababin nuzul abin nan suratul nisa, kamar yadda Masruq ya rawaito. Haka nan Ikrima akan wasu daga cikin asbabun nuzul, kamar sababin nuzul inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahli al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Ibn Ikrima yana cewa man sha'a bahaltuhu annaha nazalat fi azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk yake ya ga dama yake ga ya isa, to zan iya addu'ar tsinuwa ni da shi cewa wannan ayar ta sauka akan matan annabi ne. Saboda me? Saboda Shi'a da suka dage akan cewa ba matan annabi a ciki. Saboda haka akan sababin nuzul ya iya kiran, kaga sababin nuzul bai kamata a ce kai mubahala da mutum akan sababin nuzul ba, tunda al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi.
To amma saboda ya san me yasa suka gina abin aka sun gina kore matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su gaba da zagin su, su gaba da tsine musu. To wannan shine kamar yadda Allah subhanahu wataala ya saukar wa man yaknut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn. Al-Auza'i ya kira Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq as-Thawri, ɗaya daga cikin dukkan su manyan malamai ne. Wannan babban malami ne na Sham, wannan babban malami ne na Kufa. Ya kirawo shi akan su yi mubahala akan raf'ul yadayn, saboda shi Sufyan yana tare da mutanen Kufa akan cewa ba a daga hannu sai a wajen kabbara harama kawai. Saboda haka yace ba sunna bace a cikin sallah. To shi kuma akan wannan yace to a zo a yi mubahala. Saboda me? Saboda wannan babbar mas'ala ce, kore abin da ya tabbata da tawaturi, ba hadisi ɗaya ba ba biyu ba. Saboda haka wannan shine wanda kuma ka samu a cikin maganganun magabata ya faɗi wata magana, ya faɗi wata magana ta furu'a, ya ce wanda ya gada wanda yake gaba haka bai zo mu yi mubahala. To anan kakka ɗauke ta a matsayin wato cewa ya mai da wannan far'i ya zama asali. Ya yi haka ne don ya tabbatar da cewa akan yaƙini yake. Ya faɗi haka ne don ya tabbatarwa da mutane cewa akan abin da yake faɗa baya shakka, kuma zai iya yin kowace irin addu'a ce don ya tabbatarwa da mutane. Saboda haka ita mubahala ana yin ta akan abin da yake ya bayyana ƙarara da hujjoji. Shi yasa anan Allah ce faman ja'aka faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. Wannan yana nuna cewa akan abin da zaka yi mubahala kansa shine abin da kake da tabbaci da hujjoji na ilimi, ba wai kawai wani abu da kaji ana faɗa ba, ko kake da wasu 'yan hujjojinka, 'yan rubabbun hujjojinka waɗanda ba su sa kara sakarya ba, kace a zo a yi mubahala, wanda in tsayawa aka yi ana tattauna da kai ta ilimi tuni kwaf ɗaya za a yi maka. To kuma kai ka je a zo a yi tsinuwa akan wannan. A'a, saboda haka abin da ya bayyana da hujjoji na yankan shakku su ake cewa a yi mubahala a kansu. Saboda haka a guji kiran mubahala akan wasu abubuwa waɗanda ana iya samun saɓani a kansu, saboda saɓanin fahimta, saɓanin ijtihadi da sauransu. Sannan ba a mubahala sai bayan munazara, sai bayan an zauna an tattauna, ka kawo hujjarka ya kawo hujjarsa. To idan an gama ƙure a dakar hujjoji, ka gama zuba masa duk wata hujja da ya kamata ya ji, amma ya dage ta, suka ce to shikenan yanzu babu wata hanya kuma sai mubahala. A za ka ga wasu waɗanda suke bin hanyoyi karkatattu, da an fara tattauna sai ce a zo a yi mubahala. Ba a gama tattaunawa ba, tattauna sai an gama tattauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a zo yi mubahala ba sai bayan duka hujjoji da aka yi ta kawowa. Duk tun daga muka fara karatu ba hujjoji ne ake ta bayarwa ba akan Annabi Isa ba Allah bane. Saboda haka an zuba hujjoji da duk wani wanda yake buƙatar gaskiya zai gane. To sai an gama baje hujjoji, ka kawo naka na kama kawo nawa, amma daga mun fara tattauna sai ka ce ai mubahala in an isa. A'a, ba haka bane. Ina tuna lokacin ana munazarar abin nan qanatul mustaqilla, al-hiwar as-sarih ba'da at-tarawih. A lokacin su Malam Usman al-Khamis suna gara sunna da kuma wadancan su Tijjani Samawi su kuma suna kare Shi'a. Da haka da an dan fara magana sai 'yan Shi'a su ce ai mubahala. Akwai wannan al-Muntasir, wani ne Abul Muntasir yake ko al-Balushi. Al-Balushi ya fito daga ƙasar Iran, ɗan sunna ne, yana gudun hijira a Ingila. Suna ƙoƙarin su ce ai mubahala, in aka yi mubahala su turo wasu 'yan ta'adda su tayar da bam a motarsa ko abin a ce to shikenan kaga mubahala ta ci shi. Suka yi ce wallahi ba wata mubahala, ku zauna ku kawo hujja ka hujja. Aka yi da shi, kowa ya zo aka buga aka buga sai ya gudu, a kawo wani sai ya gudu, a kawo wani haka. Ƙarshe gaskiya ta yi ta bayyana.
To su suna son irin wannan, da sun ga an ƙoƙarin fito da hujja sai su yi ƙoƙarin dakatar da duk komai, su ce kawai mubahala. To mubahala ba ta kasancewa sai bayan an yi dukkan bayanai, kowa ya baje hujjarsa an gani. To sannan in an kai ga matsayin mubahala sai a yi, amma ba a san duk wani ɗan abu ƙanƙani kuma mutum ya ce a zo a yi mubahala. Wannan zai sa a ɗauki rantsuwa da kiran Allah a cikin abin da yake ba babba ba, a zo a mai da shi babba, kuma har a zama ma an rena ma ita kanta rantsuwar, ita kanta mubahala ta zama ba ta da wani ɗanɗano, ba ta da wani tasiri. Idan Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa an tabarru menene wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. To idan ya zanto a cikin al-yaminul mujarrada, rantsuwa kawai an ce kada ka ringa wasa da rantsuwarka, ko mai karantsi ko mai karantsi, to ina kuma ga mubahala, ce ko mai ka ce a zo a yi mubahala. Sau haka wannan bai dace ba. A lokaci yayi za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.